Tambarin jirgi ya riga ya hai sai.
Kawu dai ya ci zaɓe.
Jarumin maza Kawu Sumaila ya mawai.
Kawu dai ya ci zaɓe.
Waraka a takai da Sumaila bangon gabar ne.
Kawu dai ya ci zaɓe.
Na faɗa sai ki ji murhu babun.
Kuma ga ɗaliban nan da aka yi ɗalibai daga kowace mazaɓa na mazaɓa guda 173 na ƙananan hukumomi guda 16. Da girma sanata, yau wannan shi ne ɗaya daga cikin abin da ka sa legislative ɗinka da ka fara ko za ka fara shi daman can kana yi. Na farko akwai education a ciki, akwai health, akwai water resources. A wannan su ne tsare-tsaren da kake so naka cikin burinka. Muna addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan abu.
To alhamdulillah, kamar yadda nake jawabi a dunkule, wannan tsarin da muka yi, mun ɗauki makarantu ne kusan guda biyar. A cikin makarantun nan guda biyar, na ba da misali da Aminu Dabo. Kowane ɗalibi a duk shekara 3 nan za mu an biya yanzu kuɗin registration na shekara ɗaya 543,000, kuɗin application 14,000, kuɗin hostel 80,000, kuɗin registration 450,000. Kowanne a shekara guda za a fitar masa ko mata a Aminu Dabo miliyan 1 da kusan 700,000. Ba za mu biya miki kuɗin naira 500,000 ko 700,000 a wata a shekara, ki je ki kawo ko ka je ka kawo mana wasa ba, ka yi zaton za mu barka. Dole ne ka je ka tsaya tsayin daka ka yi karatu. Wannan in Allah ya taimake mu muka yi muka gama da waɗannan mutum 200 kafin mu gama shekara hudunmu. To kun ga ai anan sai in ce wanda ya je sanata sau huɗu, inda 100 yake a ce an samu mutum 1000 kaya ne. Don haka wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a wajen mu. Duk inda muka je har muka kuma yaƙin neman zaɓen a Kano South, ba inda aka gama wani mutum ya ce mana baya yi. Ƙuri'un kuma sun yi yawa da ba za ma ka iya cewa ga wanda ya zaɓe mu ba. Zan yi mamaki wanda ya yi shekara 16 shi ne ko kuma ɗan kanzaginsa ya fi da kallon babu abin da muka yi a zaman mu na wakilai a kwana 90, a ƙasa da kwana 90. Ni ina zaune ma kafin a zaɓe ni, zan yi publishing list a Kano ta Kudu, ba jihar Kano ba gaba ɗaya, a Istiqama University, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu wanda suke karatu, wanda kowa ya san kuɗin makaranta ya haura 500,000 da inda za su kwana a wajen. A Istiqama kawai, wannan ni ne na ɗauke su a ƙarƙashin scholarship na kafin na zama sanata. Ina da mutum 114 daga Kano ta Kudu, sunayen su suna waje. Ɗaliban yanzu kusan 1,500. A cikin ɗalibai 1,500 ɗin nan, ni na sani ni ne na roƙi gwamnatin Kano a wannan lokacin ta ɗauki mutum 88 su scholarship, duk 'yan Kano ne. Saboda haka waɗanda za a yi wa gorin ilimi daban suke, ba mu bane. Saboda haka Kano ta Kudu, wannan tsari da aka yi, mun zuba muku ido, muna ganin ku. Ku je ku tsaya tsayin daka, ku kare wannan martabar iyayen nan naku. Wannan kuɗi da aka biya, mutane ne suka fito suka yi gwagwarmaya, suka zaɓi ɗansu wanda suke so domin ya dawo musu da irin wannan abu. A da receipt ɗinku da offer of admission ɗinku ko da ATM card ɗinku da za ku riƙa karɓar 10,000 10,000, yau za mu yi unveiling ɗinsa a idon mutane ku sani. Kuma shi yasa muka kawo duk a kan yanzu a je duk wanda yake so ya je bincika ya gani ga abin da muke. Kun ga irin yadda na fito zaɓen nan aka ringa yi ko? Wani ma sai ya yi ya ba shi da ke ya zaɓe ni, sai ya zaɓe ni, in ya duba ya ga kawo. Sai ga Bilkisu mata zo, zo Bilkisu zo. Ga Bilkisu nan da kuke ganin ta. A wancan tsarin na wato ita ma ta tafi. Sai da kai digiri na ɗaya ko Tana yin lecturing, kuma tana yin aiki a cikin government, tana aiki kuma da NGO iri-iri. Duk yadda neman zaɓen nan da muka yi na akwati Kano ta Kudu da ita aka yi.
Na Sumaila dodon magauta a zuciyar jam'iyya ne. Kuma hasada ba sa ja akan dan halag ne. Daga ikon ta'ala ana faɗa kurkure ne. Wani hannun ga Allah baiwa kuma mun san hakan ne. Yau Sumaila ta kai guri ɗan su yayi waiwayowa. Jarumin wakilin nan hadimin tallaka. Amiya da yauki da zaƙi na faɗa a Na Sumaila bangon gabar gatan kunu sannu maiwa. A daɗe ana yi sai gaskiya na sani ne. Ya Sumaila ta kai sun katarin haura tsiniya. Celebration muke yi kawo don ka ci zaɓe. Ka waje jiga ka buga gabtari kan faɗa.
Wannan abu ya samu nasara. Birgewa a matsayin na jagorar siyasa shine ka je ka kawo wa al'ummarka wani abu da za su ce madalla. Wannan abu da aka yi, na gani a fuskokin mutane.